Zuwa Mahadi kashe Turawa, ƙwarai haka ne matsayin shurafa, fito ka faɗi.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka wanda muke tattauna tare da Malam Mustapha Muhammad akan matsayi na su Ahlul Baita alaihi salam. Sannan kuma malam yana tattaunawa mana ne akan matsayin da Hakim yake da shi a duniya Ahlus Sunna, wanda in ya faɗi hadisi, me matsayin wannan hadisi, sannan kuma abin da ya jawo wannan akan matsayin Sayyida Zahra da shi Hakim ya ruwaito. To akan makalla, bismillah, mu ci gaba da wannan.
Na'am, Malam Anas, muna cikin wannan magana ta shi tabbatar da Hakim An-Naisaburi. Yanzu haka din akwai wannan littafin mai suna Ma'rifatu Ulumul Hadith ko wa Kamiyati Ajnasi. Gashi. Shi ma littafin wanda ya shi shine ta'alifi Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah Alhakim Annai Saburi, ko wanda ya bar duniya shekara ta 405 ko. Wannan littafin, Malam Anas, yana ɗaya daga cikin littafai wanda suka yi bayani kan wane ne shi Hakim ɗin nan, amma an yi ta'aliqat na alhafizaini. Gashi kila ya kamata a ce sun diba bi ta'aliqat na hafizaini ko. Gashi, to ba su nuna. Yawa.
Alhafizaini.
Yawa, gashi bi ta'aliqat alhafizaini al mu'taman. Na farko As-Saji. As-Saji ko Wattaqi Din ko Wattaqi Ibn
Salah.
Salah. Waɗannan mutanen su suka yi ta'aliki kan wannan.
Akan shi wannan
sharhi wa tahqiq Ahmad bin Faris As-Salu. Wannan shine yayi sharhi da tahqiqin shi, banda ta'aliqin waɗancan mutanen guda biyu.
Guda biyu.
Ko? Yawa. To a cikin wannan littafi, Malam Anas, gashi Darul, gashi ko?
Na'am.
Ya ce huququt taba'a mahfuza a taba'atul ula. Idan zan jawo shi haka, ila sai so a diba shi ko
Mahfuzatun at-tab'atul ula.
Huququt taba'a mahfuza at-taba'atul ula, wanda aka fara bugawa a shekara ta 1424 ko wanda ya daidai da miladi, wato shekarar Bature idan ya inganta, ana cewa 2003.
Na'am, to.
Wannan a cikin wannan littafi, a cikin wannan littafin suke magana shi kan Hakim Annaisaburi, wane ne shi? Shi Malam Anas.
Za a haska ne?
Za a haska mu shi.
Na'am.
Yake cewa wa baqiya al-amr kadhalika hatta ja al-Hakim Abu Abdullah, wato yayi magana mai tsawo. Sai yake cewa al'amarin ya kasance haka har zuwa lokacin da shi al-Hakim Abu Abdullah, Hakim Naisaburi, ya zo. Da ya zo mi fawda ma'al ma'arifa fi ulumil hadis, shine mi wanda ya yi wada'i, wato ya ƙirƙiri ko ya samar da wannan ilimin na hadisi a ina?
Hadisi, na'am.
A duniyar sunna. Wa huwa alladhi summiya hadha al-fan ulumul hadis.
Wato shine ya fara dawwana ka'idojin shi da waye
Shine da kanshi ya dawwana ka'idodin fannin na ulumul hadis ɗin, sannan kuma ya kira ilimin baki ɗaya, wato fannin baki ɗaya na hadisi, da ulumul hadis. Shi ne yake cewa wa man ata ba'dahu, so dukkan wanda zai zo bayan Hakim Naisaburi, to zai zo bi hanyar shi ne. Wa ala khatahu kuma yasir, dole hanyar shi zai bi Hakim Naisaburi. Gashi nan. Amma ka ji abin da waɗannan mutane suke kiran wannan bawan Allah. Wannan daga cikin abin da muke magana yanzu ya kawo mu ƙarshe na shi magana ko ta'arifi kan shi wannan bawan Allah da ake ce ma Hakim An-Naisaburi.
Na'am. Da matsayin shi a cikin ita duniyar Ahlus Sunna ta hadisi.
Da matsayin shi a cikin
Na'am.
Wannan idan za mu tafi kai tsaye, Malam Anas, kan wannan littafi, wannan littafi mai suna Fada'il Fatima Az-Zahra Salamullahi alaiha. Nawa? Na al-Imam al-Hafiz Abi Abdullah al-Hakim Annai Saburi ko Nisaburi, wanda ya bar duniya shekara ta 405, wanda kuma ya ta hakikin littafin gashi Ali Rida bin Abdullah bin Ali Rida. Kamar yadda na yi magana satin da ya gabata da ce wannan mutumin yana cikin mutane waɗanda suke raye wanda ya ta hakikin wannan littafin.
Shi Rida ɗin.
Ba wahabi ne sosan gaske, yana na a jami'ar Madina kamar yadda na yi magana a wancan lokaci. A wannan bawan Allah a cikin littafi, wannan littafin a shafi na 35 yake cewa waƙad sahatin ruwayatu.
Na'am.
Na'am. Waƙad sahatin ruwayatu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan wa alihi wa sallam din, shi muhaqqiqin littafin shine ya ce shi ya ƙara ta wa alihi wa sallam.
Shi yasa ya sata a baka Kenan to.
A cikin baka. Yawa.
Na'am.
Ya ce waƙad sahatin ruwayatu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yaqumu ilaiha. Ruwaya ce zai kawo kan ita Sayyida Zahra. Yana da kyau al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su fahimci wannan magana din. Daga ciki abubuwan da yake da kyau mu fahimta shine cewa wace ce wannan baiwa Allah ɗin? Sannan daga tsatson wa ta fito?
Gaskiya ne.
Sannan wannan addinin da ya faru da ya zo, me ya sanya wannan addinin ya faɗa hannun wasu mutane da ake kira da tulaka? Me ya faru a cikin wannan addini, wannan addinin ya tashi daga inda ya kamata ya zauna ya faɗa wani wuri? Me ya faru a gare mu wanda har ya kai ga yau an haramta mana sanin ina za mu ziyarci wannan baiwa Allah da za mu yi magana kanta?
Gaskiya ne.
Me ya faru? Sanin matsayinta da kimata, wadda idan kai la'akari yanzu a makwancin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, miliyoyin mutane suna zuwa suna ziyartar shi, duk da yake ba cikin natsuwa da suke na ake barin su ziyarce shi yadda suka kamata ba. Haka kuma in ka tafi a duniyar mu ta shi'a, masu ziyartar Amirul Mu'minin, duk da yake ba yan shi'a kaɗai ke ziyartar shi ba. Me ya faru wannan addinin ya faɗa wurin irin waɗannan mutane? Duk da yake wannan layi na Banu Umayya layi ne wanda sai da ya mutu murus Ibn Taymiyya ya zo ya rayar da shi da rubuce-rubucen shi, wanda ya zo ya halakar da mutane da wane ne da wane ne, da tada ƙara matar da zukata wurin gaba da tsananin gaba wanda Banu Umayya suka kasance suna yi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya dawo da ita.
Ya zo ya dawo da ita. Shi yasa har mutum idan ya yi rubutu kaga ina Ibn Taymiyya, ina Hakim Naisaburi.
Gaskiya.
Shekara nawa ke tsakaninsu? Kusan shekara 300 da wani abu ke tsakaninsu. Gashi mutanen nan suna rubutu suna cewa wannan bawan Allah shine ya dawwana wannan ilimin, ya kira shi da ilimin hadisi.
Ilimin Hadisi na.
A duniyar su ta suna muke magana, ba duniyar shi'a ba. Amma shine abin da suke zagi. Saboda mi? Saboda laifin Hakim Naisaburi an san ruwaya daga abin nan ɗin shi'a.
Falala ta Ahlul Bait.
Rubuta fada'il na Ahlul Baiti.
Saboda yana karɓar ruwaya ta daga shi'a
Fifita Ali akan Abubakar da Umar da Uthman. Duk daga cikin laifukan Hakim Naisaburi, shi yasa ya koma ɗan shi'a kamar yadda muka karanta a baya. Ruwaya ce daga Ummul Mu'minin Aisha. Na'am. Yake cewa wannan ruwaya daga Aisha binti Talha, an Aisha, an Ummul Mu'minina Aisha, gashi ko yake cewa annaha qalat: ma ra'aitu ahadan kana ashbahu kalaman wa hadithan min Fatimata bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aisha take cewa mi? Take cewa abin nan, ita Sayyida Zahra salamu alaiha, Aisha ke magana kanta, take cewa bata taba ganin mutum wanda ta kasance kama da dukkan kama.
Idan ta yi magana kamar manzan Allah ne magana irin Sayyida Zahra ba.
Na'am.
Idan ta yi zance kai ka ce manzan Allah ne ya zance. Ta ci gaba da cewa mai ruwaye take cewa wa kanat idza dakhalat alaihi rahaba biha. Allah, Allahu akbar. Yayin da Sayyida Zahra ta shiga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya mata maraba. Wa rahaba biha wa qama ilaiha fa akhadha bi yadiha wa qabbala yadaha wa ajlasaha fi majlisi. La ilaha illallah. Mala Anas ya ce idan Sayyida Zahra ta shiga wurin manzan Allah, qama ilaiha, qama ilaiha, Mala Anas, ba qama laha ba, qama ilaiha suna da bambanci Da qama laha.
da qama laha. Me bambanci?
Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai mata maraba, zai miƙe. Qama ilaiha, zai miƙe tankare ta, ya je tarbuta.
Tarba kenan.
Qama laha ko inda qama laha ne miƙewa ne.
Zai miƙe ne kawai.
Ya tsaya. Qama ilaiha, manzan Allah zai miƙe ya je ya tarbota, ya riƙe hannunta, kuma ya sambanci wannan hannun nata. Wa ajlasa fi majlisihi, wa ajlasa fi majlisihi. Bancin ya miƙe ya je ya tarbota, ya sumbanci hannunta, kuma sai ya zannar da shi inda take zanne, sai ya zannar da shi da ita a inda yake zanne.
inda yake a zaune.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu Malam Anas, kai ne yau ka tafi wurin malaminka ko wurin wani babban mutum a addini.
Ƙwarai.
Mutumin nan ya miƙe, kana shiga ya miƙe, ya je ya tarbo ka, ya zo ya zannar da kai inda yake zama. Dole al'umma su ce mi wannan ba mutum ba ne a addini. Ba fa malamai makwaɗaita ba yanzu.
Eh, na gane.
Ba su ba wanda ba san kima kansa ba, san kima abin da ke tattare da su ba.
Ba, ƙwarai.
Ba su nake magani ba.
Malamai na
Malaman da suka san Allah, suka san girman Allah, suka san manzan Allah, su nake magana, ba wanda suka san duniya ba. Malami ko babban bawan Allah ya miƙe masu, ya tarbo su, ya zo ya zannar da su inda yake a zanne, ya sambanci hannunta Sayyida Zahara salamullahi alaiha, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Inda yake a Saboda girmamawa.
Saboda girmamawa. Wace ce wannan Zahara din salamullahi alaiha?
Gaskiya.
Alanas, wace ce Sayyida Zahara wadda manzan Allah ya kasance yana ma wannan abu? Daga ciki waɗannan abubuwan, Malam Anas, wannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗin nan, hadda akalla mu ɗan ƙara, mutane sun sani shi bakin gwargwado, amma a cikin wannan littafi mun taɓa zuwa da shi ko yake cewa Bada'i'ul Fawaid ko athar ne na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ko gashi wannan littafi mujalladi na uku, al-mujallad thalith, mujalladi na uku.
Na uku, na.
Mutane za su iya gani, kuma Daru Ilmul Fawaid su suka buga littafin.
Littafin, na.
Ko linnashari wa tauzi, abinda suka yi magana kenan a cikin wannan littafi a shafi na 100, a shafi na 1000, Malam Anas, da ɗari, a shafi na 1000 gashi ko da ɗari, wai 1065, ga inda yake magana, yake cewa fa'idatun qala Ibn Aqil. Wannan Ibn Aqil ne ya kawo wannan ruwaya ɗin. Amma.
Hakim abin nan Ibn Qayyim shi yake naƙalto ruwaya daga wannan Ibn Aqil din.
Naƙalto. Na'am, to.
Mun taba zuwa da shi, yake cewa sa'alani sa'il, wani ya tambaye ni ko ayyuma afdal hujratun nabi aw al-ka'ba, me yafi girma, ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko Ka'aba?
Ko Ka'aba.
Fa qultu, wa yake cewa? Ibn Qayyim ko shi yake an so ruwaya daga wane ne? Daga wannan Ibn Aqil din.
Shi Ibn Aqil, na'am.
Yake cewa mi in aratta mujarradal hujra fal ka'batu afdal. Idan kana nufin kawai gangamar ɗakin manzon Allah, tunda shi in su ba su yi imani da cewa idan ko da manzon Allah ya zanna wuri ba, to wurin da manzon Allah ya zanna to wuri ne mai tsarki. Su ba su yi imani da wannan ba. Shi yasa yake cewa idan kana nufin ɗakin ne kawai, mujarradin ɗakin da manzon Allah Ɗaki ne a matsayin ɗaki, to Ka'aba ta fi wannan ɗakin.
Ɗaki kawai da ɗaki.
Sai yake cewa wa in aratta wa huwa fiha, wa in aratta wa huwa fiha fala wallah. Idan kana nufin shi da ke cikinta, wato manzon Allah da ke cikin wannan ɗakin, ɗakin manzon Allah na kwance, ɗakin da yake kwance yanzu kenan.
Ɗakin da kuma shi a cikin
Yake cewa idan kana nufin wannan, sai ce to a'a wallahi, ya rantsuwa.
Wato Ka'aba ba ta fi ɗakin ba.
Ka'aba ba ta fi ɗakin ba. Me yasa? Ya ce kai ba ma Ka'aba ba, ya ce walal arshu wa hamalatuhu wala jannatu adni. Sai yake cewa kai ba ma Ka'aba, wai ba ma Ka'aba ba, sai yake cewa al'arshi, al'arshi kan shi, shi al'arshin da abin da ya ɗauki al'arshin, mala'iku. Sai yake cewa da kuma ma aljanna ita kanta wadda kowa ke kokoriyo ya same ta, kamar mu fakirai.
Gaskiya.
Mu muna bauta ma Allah ne dan ya ba mu aljanna, ko wasu kuma su bauta ma Allah saboda tsoron azabar shi. Amma waɗanda suka kai daraja, suka kai matsayin kamala ta insaniya, ta cika sun cika mutane sosai, su ba su bauta ma Allah saboda Allah yana da wuta, yana da aljanna, ba ita ta dame su ba. Suna bauta Allah subhanahu wa ta'ala ne saboda shi Allah ne.
Shi ne ya cancanta.
Shi kaɗai ya cancanta a bauta ma. Da wutar shi da aljannar su ba ita ce gaban su ba, saboda sun iya gane wane ne Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan kamala ta ganewa. Shi yasa suke bautar su tsakanin su kawai da shi, ba dan aljannar su ba, ba dan wuta ba. Yake cewa to wannan ba wannan ma aljanna ba din, sai ce da aflak, da dukkan da'irar da ke zagayen da ke tattare da aflak, da dukkan da'irar da ke wato wannan ƙwallon gaba ɗaya.
duniya, Gaba ɗaya.
Ba su kai ba su kai wannan manzan, ba su kai gangar jikin manzan Allah ke kwance wannan. Wannan shine idan Zahara ta taso salamu ta shigo, duk abin da yake yi zai miƙe ya je ya tarbota, ya zo ya zaunar da ita a ina? A inda yake zaune. Zo zannar da ita a inda yake zaune. Wannan ruwaye ba Hakim ba ne ya kawo kaɗai ya kawo.
Ba shi kaɗai ya kawo ta ba.
Ba shi kaɗai ya kawo ta ba, amma wasu sun yi ƙoƙari su yi wasa da ruwaye, su canza wasu abubuwa wanda suke cikin ruwaya ɗin. Da cikinsu akwai marubucin wannan littafi. A shi wannan al-ihsan fi taqrib sahih Ibn Hibban. A shi wasu mutane za su gani ko? Al-imam Abi
Na'am.
Al-imam Abi Hatim ko Muhammad bin Hibban al-Khurasani, ko wanda ya bar duniya shekara ta 354, wato kusan kawai bambancin shi da shi Hakim Naisaburi 'yan shekaru ne, 'yan gomomi.
Hibban.
A cikin wannan littafin Na?
Rabin ƙarni. Rabin ƙarni.
Yawa, a cikin wannan littafin nashi ya kawo wannan ruwaya din. Gashi nan, Malam Anas.
Inda yake magana cewa yawa a cikin wannan inda yake zikiru akhbar al-Mustafa Fatima anna awwalul lahiq, inda yake magana wannan ƙarƙashin wannan title din ko anawil din da yake magana cewa sai da Zahra salamullahi alaiha ita ce farkon wadda za ta fara mi iske ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa ita ma dai ya kawo ruwaya daga Aisha, inda yake cewa an ummul mu'minin Aisha annaha qalat ma ra'aytu ahadan kana ashbaha kalaman wa hadisan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min Fatima. Daga nan iri ɗaya ce da ta Hakim.
Da Waccan, na'am.
Wa kanat, yawa, yake cewa sai kuma yake cewa mi wa kanat idza dakhalat alaihi qama ilaiha wa qabbalaha wa rahaba biha wa akhadha bi yadiha wa ajlasaha fi majlisihi. Me ka fahimta nan? Abinda Hakim nan yake magana, abin da wannan ruwaya ce, ya ce kanat, ko inji shi Hakim, kanat idza dakhalat
alaihi.
Kanat idza dakhalat alaihi rahaba biha wa qama ilaiha fa akhadha bi yadiha wa qabbala yadaha wa ajlasaha fi majlisihi. Amma nan me wannan mutum yake cewa? Cewa mi wa aka yake cewa mi idza dakhalat alaihi qama ilaiha wa qabbalaha wa rahaba biha wa akhadha bi yadiha. Kaga da wa rahaba biha, daga nan wasan ya fara, daga nan suka fara wasa da hankalin mutane, daga nan aka fara wasa da hankalin mutane.
An canza.
An canza. Yace wa rahaba biha wa akhadha bi yadiha wa ajlasaha fi majlisihi. Wannan ma'abocin wannan littafin sai ibna to daga ciki ma'abota amana masu bin turba ta Banu Umayya, Bukhari, shi kuma ya kawo tashi shi ma. Shin shi ma yayi wasan nan koko? Ga shi wannan littafi Adabul Mufrad ko Adabul Mufrad.
Al'adabul Mufrad.
Al-Adabul Mufrad ko tasnif al-Imam al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda ya bar duniya nawa? Shekara ta 256.
Ya shida.
Wanda kuma yami ya ta'aliƙin littafi Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani. Kuma gashi Mu'assasatul Rayyan, gashi ita ta buga littafi ko?
Da kyau.
Mu'assasatul Rayyan. A cikin wannan littafi
Na'am.
akwai inda yake magana wannan. Gashi abin da yake magana, abin da yake cewa kamar shi ma dai hadisin da Aisha yake cewa qalat ma ra'aitu ahadan minan nasi kana ashbaha bin nabiyyi kalaman wala hadithan wala jalsatan min Fatima. Ka fahimci wannan? Sai cewa qalat wa kana nabi, Aisha take cewa idza ra'aha qad aqbalat rahaba biha thumma qama ilaiha faqabbalaha thumma akhadha bi yadiha. Kaga tsabakin Allah, kaga canji ko? Saboda mi? Saboda waɗannan mutanen sun fahimci miƙewar da manzon Allah zai yi mata maraba, ya tarbota, ya Ya sumbanci hannunta, ya zo ya zannar da ita.
Na'am na'am. Kama ilaiha din wannan. Hannunta, Da wannan tartibin na farko Hakim da ya kawo.
Da wannan tartibin Yawa, ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai suka dinga caccanza.
Wasa da lafazi.
Wasa da lafazi na hadisi. Albani mi shi kuma Albani da yake zuwa cikin wannan ya hashiya tashi sai yake cewa qultu A cikin littafin nan dai ya ce za da Abu Dawud huna fa akhadha bi yadiha.
A cikin littafin.
Abu Dawud a nan ya ƙara da mi fa akhadha bi yadiha, manzon Allah yana kama hannunta, wa qabbala, ay qabbala Fatima wa lays ay Qabbala Fatima wa laysa yadaha kama huwa zahirun mutabadir. To ya kai miskini, zahir ina ruwanka da wani zahiri na hadisi wanda zai zo maka cewa wai kabbala hawa wannan sumbanta da ake hannunta yake sumbanta? Dole waɗannan mutanen sai sun zo ka rasa wai me ke damun su idan aka ce wannan abun ya fito da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Falala ce ta
Falala ce ta wannan. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana miƙe ma Sayyida Zahra ko bai miƙe mata? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana tarbo Sayyida Zahra ko bai tarbo Sayyida Zahra? Malam Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shin ya kasance idan ya tarbota ya riƙe hannunta yana sumbanta ta ko bai sumbanta? Manzon Allah ya kasance yana zannar da ita a inda yake zanne ko bai kasancewa ba? Ko shi ya sanya Hakim daga nan sai yake zuwa yake cewa mi a cikin wannan littafi yake cewa sahihu hadha hadithun sahihul isnadi ala sharti shaykhain sahibai sahih fa inna ruwatahu kulluhum thiqat. A cikin wannan littafi dukkan marwaitan wannan hadisin siƙa ne, kuma da dukkan sharaɗi na Bukhari da Muslim.
na Bukhari da
Ka gane ko? Saboda wanda ya shirin wannan littafin ya yi iyaka ƙoƙarin shi ya saukar da kima waɗannan ruwayan da Hakim ya kawo na kan Sayyida Zahra a cikin wannan littafin, amma wannan ya kasa yi wasa da ita. Shi ya sa mi daga nan ƙasa sai yake cewa hadisun sahihun wa asluhu fi Sahih Muslim. Hadisi ne ingantacce wannan ingantacce, kuma asalin shi daga cikin Sahih Muslim ne. Kaga da bai zo cikin Sahih Muslim kila
da zai ce bai inganta ba.
Ba zai ce bai inganta ba. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da waɗannan mutanen suke ƙoƙari su nakasa kan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. To insha Allah gaba.
Daga ciki abubuwan Malam Anas, saboda za mu katama wannan sati mai zuwa za mu ɗora daga cikin inda muke.
Na'am.
Abin da nake so mutane su fahimta shine kamar yadda manzon Allah ya kasance yana ma Sayyida Zahra waɗannan abubuwa, tarihi bai taɓa kawo mana cewa manzon Allah ya ma dukkan wani sahabi wannan ba, bai taɓa yi ma kowace iri daga cikin matan shi wannan ba. Sannan su waɗanda suka tafi suka ce manzon Allah yana da 'ya'ya mata bayan Sayyida Zahra, tarihi bai taɓa rawaito mu cewa manzon Allah ya ma wata daga cikin 'ya'yan shi da aka ce yana da su wannan abun ba. Idan kuma akwai, a nuna mana.
Gaskiya ne.
Cewa kuma a sharaɗin nan da aka kawo ruwaya ta zama ingantacciya sariha wadda aka tattaru sunna da Shi'a suka tabbatas. Ba an ce Aisha wace ba, suna cewa Aisha wace ita ce wadda ta yi kowa, manzon Allah ya san ta fiye da kowa a duniyan nan, ita ce kaza, ita ce kaza. To a kawo wuri guda inda manzon Allah ya taɓa mata wannan wanda yake ingantacce a tafiya. Shi yasa a ruwaya da ta zo a wurin wannan wadda manzon Allah ya kira da ruhin shi, ruhin shi, shi ya sanya za mu zo magana kanta. Shi ya sanya a ruwayoyin da suka zo a wurin Shi'a ake magana cewa da ba dan Ali ba da Sayyida Zahra ba ta kasance tana da abokin haɗi ba. Da ba dan Fatima ba,
Gaskiya ne.
Da ba dan Ali ba da Sayyida Zahra ba ta kasance tana da abokin haɗi ba. Amma ni ila wani iya bujurwa da tambaya ce, to kana nin Sayyida Zahra ta fi Ali matsayi a wurin Allah ko wani abu? Za mu zo nan gaba idan abu ya kama mu. Saboda mi? Saboda waɗannan maganganu ne masu nauyin gaske wanda yake da buƙatar taka tsantsan mutane su yi akan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To da kyau, Allah saka da alkhairi mal. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah za mu dan je hutu mu dawo domin ci gaba da shi wannan shirin tare da ku da kuma ba da gudunmuwar ku insha Allah ta'ala.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi.